أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب، يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicci mai komi mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana, rana mai albarka, ranar Juma'a, wadda ta yi daidai da 12 ga watan Ramadan, hijirar jekadan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda shi ya daidai da 22 ga watan uku, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2024. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan majalisi mai albarka, a wannan masallaci na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na biyu da ke garin Illela a unguwar Kanikawa, a daidai wannan lokaci saboda ci gaba da karatun Alkur'ani ko ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Karatunmu da ya gabata jiya mun tsaya daidai aya ta 142, wanda mun karanta gundarin wannan aya, amma kuma ba mu karanta sharhin wannan aya ba. Faɗin Allah ta'ala da yake cewa sai ya ƙulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an ƙibalatihim allati kanu alaiha. Qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah ta'ala yake cewa sai ya ƙulu sufaha'u minan nas, wawaye daga cikin mutane za su dinga cewa ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, mi ya karkatar da annabi da sahabbansa daga alƙiblar da suka kasance a kan ta tun farko.
Hadisi ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wata 17, wata ruwaya wata 16, yana dubin Baitul Maqdis, tare da gurin cewa yana roƙon Allah, yana gurin Allah ta'ala ya juyar da shi alƙiblar da yake so, ita ce alƙibla ta Ka'aba. A cikin wannan sai Allah ta'ala yake ba Annabi labarin cewa da sannu wawaye Yahudawa da Nasara za su dinga cewa mi ya juyar da Annabi da sahabbansa daga alƙiblar da suka kasance a kanta, ma'ana daga Baitul Maqdis. Sai Allah ce ƙulka ce lillahi al-mashriq wal maghrib, gabas da yamma na Allah ne. Allah shi adda mahudar rana kuma shi adda mahaɗar rana. Duk inda Allah ya ce a duba, idan bayan Allah suka bi umarnin Allah suka dubi inda suka ce a duba, to wannan za su samu ladar wannan umarni da Allah ya musu, domin da gabas da yamma da kudu da arewa da ko'ina na Allah ne. Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. Shine Salihul Usaimin yake cewa sai yaqulul juhala ko juhalu, jahilai za su dinga cewa, wa bi'aful uqul, da masu raunin hankali, min al-yahudi, daga cikin Yahudawa, wa amsalihim, da waɗanda suka yi kwatankwacin su irin Nasara kenan, za su dinga cewa fi sukhriyatin, a cikin izgili, wa itiradi, da kuma bijirewa, za su dinga cewa mallazi sarrafa ha'ula'il muslimina an qiblatihim allati kanu yusalluna ila jihatiha. Wa mi yajju yadda wa'ancan musulmi, Annabi kenan da sahabbansa, daga alƙiblar da suka kasance suna sallah suna huskanta, awwalul Islam, farkon musulunci. Za su faɗi wannan a cikin izgili, suna faɗin wannan a cikin sukhriya, izgili, suna yi wa ainihin manzan Allah izgili. Wa hiya Baitul Maqdis, shine Baitul Maqdis. Qul lahum ya Muhammad, Allah ya ce ka ce musu ya kai Annabi Muhammad, al-mashriq wal maghrib, gabas da yamma, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin gabas da yamma, mulkun lillahi, mulkin Allah ne. Allah shi ya mallaki abinsa, don haka shi ya ce a dibi gabas ko shi ya ce a dubi yamma, to duk inda ya ce a duba, wannan ɓangaren da ya ce a duba na Allah ne, shi adda abinsa. Ba gabar da yamma kawai, wa ma bainahuma, abin da ke tsakanin gabar da yamma. Wannan duniyar da muke cikinta, muna rayuwa a cikinta, Allah shi adda bisa. In ma cewa a kifar da idanu ana dubin ƙasa, to wannan ƙasan ma da Allah ya ce a duba ta hici. Don haka bai zama abin tsegumi ba in dai umarni ne daga Allah. Falaisat jihatun min jihatin kharijatun an mulkihi. Ita gabar da yamma ba ta daga cikin wani yanki daga cikin yankunan da sun ka fita daga cikin mulkin Allah. Har yanzu dai suna cikin ƙarƙashin mulkin Allah. Yahdi man yasha'u, yana shiryar da wanda ya so, an ibadihi, daga cikin bayunsa, ila tariqil hidayatil qawimin, zuwa ga hanya na shiriya wadda take madaidaiciya. Samun ka zamo shiryayye, ka zamo mai bin Allah, ka zamo mai da'a ga Allah, ka zamo mai son Allah, ka zamo mai son Annabi Muhammad, ka zamo mai rungumar musulunci, wannan soyayya ce daga Allah. In Allah ya so, sai Allah ya dora ka akan wannan tafarki. Duk yadda wani ya so a duniya, ko menene girmansa, ko yi an matsayinsa, wallahi duk yadda ya so ka zama mutumin kirki, ba za ka zama mutumin kirki ba sai in Allah ya so ka zama mutumin kirki. Allah ya ce ma Annabi haka: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Don haka ita shari'a ta Allah ce, kuma Allah shi ke shiryewa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kira ne, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wannan ana nufin Annabi yana shiryawa, bi ma'ana yana kiran bayan Allah ne zuwa ga shiriya, amma shiriya ba ta hici ba, ta Allah ce. Yahdi man yasha'u Allah yana shiryar da wanda ya so ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah ya shiryar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Sai ma ne ce wa fi hada, a cikin wannan aya da muka karanta, ish'arun bi anna sha'an kullihi lillah. Ana son a sanar da kai cewa sha'ani gaba ɗaya na Allah ne, ko menene ma yana hannun Allah. Imtisali awamirihi, wajen ƙoƙarin kwatanta umarnin Allah. Idan Allah ya ce kayi, to kayi, al'amarin na Allah ne. Fa haythu ma wajjahana tawajjahana. Mala ya ce duk inda Allah ya huskantar da mu, duk inda ya ce mu duba a matsayinmu na bayonsa, to za mu dubi wannan ɓangare da ya ce mu duba. Kuma in muka duba, lalle babu shakka mun yi ibada, kuma Allah zai ba mu ladan wannan huskantar da muka yi. Allah yake cewa wa kadhalika.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Na'am.
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. ومن كانت لك وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Akan waccan aya sai ya ƙulu sufaha'u minan nas. Hadisi ya tabbata daga Imamu Ahmad, wanda ruwaya ta tuke zuwa ga Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha, take ba labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lalle su Yahudawa innahum la yahsudunana ala shay'in kama yahsudunana ala yawmil juma'ati. Manzon Allah ya ce Yahudawa ba sa hasadan mu da komai mu musulmi kamar yadda suke hasadan mu akan abubuwa guda uku. Akwai wasu ni'imomi da Allah ya wa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guda uku. Manzon Allah ya ce Yahudawa suna hasadar al'ummar Annabi akan wa'annan ababe guda uku. Na farko, suna hasadar al'umma Annabi Muhammad ala yaumil juma'a, akan falala da matsayi da al'umma Annabi suka samu na ba su ranar Juma'a. Allah ya zaɓan musu rana mai girma mai matsayi a musulunci, ita ce ranar Juma'a. Domin sun an ba su zaɓi su nema cikin sati wace rana suke take da ƙima da daraja a wurinsu, wadda ta yi albarka a wurinsu. Yahudawa suka zaɓi ranar Asabar, Kiristoci suka zaɓi ranar Juma'a, ranar Lahadi. Su ko al'umma Annabi Muhammad sai Allah ya datar da su suka zaɓi ranar Juma'a. Ita ce rana mai albarka wadda babu wata rana a cikin ranakun sati da ta kai daraja da albarka ranar Juma'a. Tun daga ketowar alfijir ranar Juma'a albarka ce har sai rana ta faɗi. A cikin wannan yinin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa akwai wata sa'a, akwai wani lokaci, akwai wata awa da Allah ya keɓance ya bayar da ita bananza zuwa ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu wani musulmi da zai dace da wannan lokaci ya zamo yana ɗaga hannunsa yana addu'a yana roƙon Allah face sai Allah ya biya masa duk abin da buƙatarsa. Malamai suka yi ta ɗumumuwa, suka yi ta maganganu, suka yi ta saɓani wani lokaci ne. Wasu suka ce lokacin da liman na masallacin Juma'a ya sallama zai hawa mumbari shi ne wannan lokaci.
Wasu suka ce a wani lokaci ne wanda lokacin da liman ya ƙare wato ainihin huɗuba ta farko kahin ta biyu. Wasu suka ce a'a, abin da ya tabbata daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wani ɗan lokaci ne, sa'a ɗaya ne a cikin wannan yinin kafin faɗuwar rana, lokacin da rana ta karkata kafin lokacin faɗuwarta. Shine abin da ya tabbata daga Abdullahi ɗan Abbas, cewa wannan lokaci duk mutumin da ya yi alwala ya samu wuri ya zauna a masallaci ko wani wuri inda ba masallaci ba, ya ci gaba da yin zikiri yana ambaton Allah ba tare ya nafila ba, domin a wannan lokacin ba a nafila. Amma lokacin da ka zauna a irin wannan lokaci, to sunanka, matsayinka mai sallah. An gane ko? Manzo Allah ce to duk wanda ya samu wannan lokaci ya ci gaba da roƙon Allah har zuwa lokacin faɗuwar rana, wallahi babu shakka Annabi ya ba da garanti cewa duk abin da ya roƙi Allah, Allah zai bashi. Saboda falalar wannan ranar, saboda albarkar wannan ranar, saboda darajar wannan rana ce Annabi ya ce a ciki ne an ka halitti babanmu Annabi Adam, a ciki ne kuma aka shigar da shi aljanna, a cikinta ne aka fitar da shi daga cikin aljanna. A wani hadisi ya ce kuma a cikinta ne laifin da yawa Allah, Allah ya karɓi tubansa. A rana ce mai albarka. To sai Allah ya datar da mutane, sai Allah ya datar da musulmi akan wannan ranar. Don haka sun leƙa sun ga wannan rana babu wadda ranar, sun ga babu ranar da take ɗauke da albarka kamar ranar Juma'a, kuma gashi tana hannun musulmi. Don haka manzon Allah ce suke hasada ku akan samun wannan ranar. Na biyu, suna hasada ku akan yadda Allah ya ba ku wannan alƙibla, ɗakin Ka'aba ya zamo shine alƙibla gare ku. Suna hasada ku akan wannan ni'ima da Allah ya muku. Na uku, suna hasada ku akan cewa ku amin bayan liman ya ƙara karanta Fatiha, yana kai wala dallin. Annabi ya karantar da mu, ya ba mu umarnin cewa mu ce amin, kuma ya gaya mana cewa in muka ce amin, cewar mu amin ta yi daidai da cewar mala'iku, Allah zai gafarta mana duk abin da mun ka aikata. Manzan Allah ya ce duk wanda cewarsa amin ta yi muwafaka da cewar mala'iku, gufira lahu ma taqaddam min dhanbi. To Yahudawa suna hasada ku akan wannan ni'ima da Allah ya muku, suna hasada ku akan ni'imar da Allah ya muku ta baku alƙibla mafificiya, ita ce ainihin Ka'aba, ta zamo ita ce alƙibla. Allah ya gafarta mana. To sai Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, kamar haka ne ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muka sanya ku ku zamo al'umma wasatan. Malamai suka ce idan aka ce wasatan ana nuhin adila, al'umma tsaka-tsaka, al'umma adila. Ina ma'ana adila? Wadda ba ta wuce gona da iri wajen biyan abin da aka umarce ta, kuma ba ta taƙaitawa wajen aikata umarnin da Allah ya mata. Shi ne adila. Domin adalu ana nuhin adalci, ma'ana daidaita, ka zamo tsaka-tsaka. Bi ma'ana tsaka-tsaka, kai idan aka umarce ka da yin wani aiki ba za ka wuce gona da iri ba, za ka yi shi yadda Allah ya ce ka yi shi, kuma ba za ka kasa yi ne yadda Allah ya ce a yi shi ba. Misali, Yahudawa sun wuce gona da iri wajen soyayya su da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabin Allah ne ko? To suna so ne har sun kai shi wani matsayi, sun yi guluwi, sun wuce gona da iri wurin so Annabi Isa. Don mi? Sun ce dan Allah ne.
Ko ba ka ba? Sun ce ma uwa tai ita ma wani yanki ne cikin Ubangiji. Kaga wannan sun yi guluwi. An gane ko? Kiristoci ma wajen soyayya su da Isa, Yahudawa sun yi wuce gona ɗari ko? Sun ce Uzairu dan Allah ne. Kiristoci ma sun yi guluwi wajen soyayya su da Isa, sun ce dan Allah ne. An gane ko? Kaga su ɗan sun wuce gona da iri. Su kuwa suka yi takasir, wanda suka ƙi yin imani bayan can sun yi guluwi ga sauran annabawa, kuma sai suka yi takasir, suka ƙi yadda da kowane irin annabi, suka ɓata kowane annabi, suka soke kowane annabi, suka ci mutuncin kowane annabi in ba wa'annan annabawan nasu ba. Kaga anan sun yi takasiri. To mu sai Allah ya sanya mu ummatan wasata, al'umma tsaka-tsaka wadda ba ta wuce gona da iri. Muna so Annabi Muhammad, kuma mun yadda annabin Allah ne, kuma manzan Allah ne, kuma bawa ne na Allah, ba Allah ne ba, ba ɗan Allah ne ba ko? Mun yadda bawa ne na Allah, kuma yadda da wannan da imani da wannan shi yake tabbatar da imaninka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yarda da cewa Annabi Muhammad bawan Allah ne, Annabi Isa bawan Allah ne, kuma manzannin Allah ne guda biyu, to Allah zai shigar da shi aljanna akan imanin da yi. To mu al'umma Annabi Muhammad ba mu yi guluwi ba wajen imani da Annabi Muhammad. Mun tsaya yadda Allah ya tsayar da shi a matsayin bawa na Allah, kuma Allah ya ambata bawa, to mun yadda bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah, sai dai ya fifici kowace irin halitta, kamar yadda Allah ya ambata shi bawa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya sauka da littafi akan bawansa. Allah ya ambaci Annabi Muhammad bawa. Subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا.
Subhanallazi asra bi abdihi, alki ya tabbatar ma Allah wannan da ya tafiyar da bawansa. Kaga Allah ya ambaci Annabi Muhammad a matsayin bawa. To Allah ya ambaci Annabi Muhammad a cikin Qur'ani so adadi daban-daban cewa shi bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. To wannan al'umma Annabi Muhammad kenan, sun tsaya tsayin, sun tsaya tsaka-tsaka, ba sa wuce gura da iri kuma ba su kasawa ga abin da Allah ya umarce su. Shine ma'anar wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Wasu suka ce a'a, ummatan wasata ana nuhin ummatun khairiyya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan, haka ne muka sanya ku zama al'umma zababba a cikin dukkanin al'ummomi gaba ɗaya. Shine ma'anar ummatan wasata. Allah ya zaɓe ku, ya ku al'umma Annabi Muhammad, ya bambanta ku da sauran al'umma, kamar yadda Allah ke cewa kuntum khayra ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah ce kuntum khayra ummatin, ku kun kasance ku al'umma Annabi Muhammad khayra ummatin, ku ne fiyayyen dukkanin al'umma gaba ɗaya. A cikin dukkanin al'ummomin da an ka fitar waɗanda suka wuce su gabace ku, Allah ya ce ku ne fiyayyen al'umma. Shine wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kamar haka ne muka sanya ku al'umma Wasatan khairiyya, al'umma wadda tafi kowace irin al'umma alkhairi. Haka mafi yawan malumma suka fassara wannan aya bi ma'ana alkhiyar, bi ma'ana wasatan alkhiyar, ma'ana zaɓaɓɓen al'umma. Kamar yadda Ƙuraishawa suke cewa ko Larabawa suke cewa awsatul arab nasaban wadaran. Wato idan mutum yana nasaba, shina dangantaka, ɗan babban gida ne, sai a ce awsatul arab wasatan wa nasaban wadaran. Awsatul arab shine fiyayyen Larabawa wajen dangantaka da kuma gida. Don haka ake ce ma annabi wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wasatan fi qaumihi ay ashrafahum. Maluma suka ce ana ce ma annabi wasatan fi qaumihi, shine wasatan fi qaumihi, ma'ana shine fiyayye a cikin al'ummarsa, ya fi su dangantaka kuma ya fi su fitowa daga gidan ƙwarai, shi annabi Muhammad. Mun gane ko? Don haka kalmar wasaɗan malamai suka ce ana nuhin watan zaɓaɓɓe. Allah ya sanya ku zaɓaɓɓi a cikin al'umma. Kuma wannan fassara tana da ƙarfi. Wannan fassara tana da ƙarfin gaske domin ta dace da wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma wasu ayoyi. Saboda daga shi ne faɗin Allah ta'ala da ke cewa hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Allah ce hafizu ala salawati, ku tsare akan salloli, ya ku bayin Allah, ku kiyaye salloli, ku riƙa yin salloli a cikin lokacinsu. Was-salatil wusta, musamman sallar tsakiya. Suka ce nan was-salatul wusta, sallah zaɓaɓɓa ita ce sallar la'asar. Nan kalmar wusta ta zo da matsayin zaɓi. Hafizu ala salawati was-salatul wusta, musamman sallar tsakiya. Wasu suka ce musamman zaɓaɓɓar sallar nan ita ce sallar la'asar, musamman akanta, ku tsare akanta, domin ita ce manzon Allah ya ce da ka yi hasararta gara ka yi hasarar dukiyarka da iyalinka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan matsayinta ya kai a ce ita ce zaɓaɓɓa a cikin salloli, tun da annabi ya ce rashinta ko yin hasararta gara ka yi hasarar dukiyarka da iyalanka da ka yi hasarar sallar la'asar. Maluma suka ce kuma abin da ke tabbatar da wannan fassara faɗin Allah ta'ala ƙala awsatuhum alam aqul lakum.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تكذبين لولا تصدقون.
Faɗin Allah ta'ala da yake cewa ƙala awsatuhum, can labarin ashabul hadiqa, ma'abuta gona, wanda Allah ya ba mu labari a cikin suratul Mi'raj, abin nan nun wal qalam ne ko? Wayannan bayan Allah nan da babansu mahaifinsu mutunan kirki ne, yana noma. Idan yayi noma ya cire ki abin da ya noma, zai cire yanki ɗaya ya aje don cin abincin gidansa, saura kuma duka zai yi kyauta da shi, zai yi sadaka, zai ba talakawa, zai ba miskinai, zai ba sauran mutane. Sai wannan bawan Allah, Allah ya mai cikawa. Su kan ‘ya'yansa suka ce to mu kam ba ma iya yin abin da ba ke yi. Suka yi noma, suka shirya, suka yi komai, suka ce to abin da ya kamata kan mu tashi cikin dare, saboda an sani al'adance idan wannan bawan Allah zai yi girbi, bayan Allah sukan halarci inda zai yi girbi, don sun san lokaci ya zo na samun abinci, za a cika gonar bayan Allah masu neman kyauta da sadaka. Sai suka ce to mu abin da ya kamata mu tashi mu yi sammako, Cikin dare mu je mu girbe abincinmu, mu gyara shi, mu ɗauke shi ba tare da kowane miskini ya gama ba. Allah yake cewa inna balawnahum.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Sun ce insha Allah.
ولا يستثنون.
Allah ya ce inna balawnahum, mu ne muka jarrabe su, kama balawna ashabal janna, kamar yadda muka jarraci ma'abuta gona. Idh aqsamu, yayin da suka rantse da Allah, suka yi rantsuwa iyakacin rayuwarsu, suka ce la yasrimunnaha musbihin, wallahi za mu yi sammako, mu yi jijjibi, mu je mu yanke gonanmu, mu girbe ta, saboda kada wani miskini ya samu labarin mun je mun yanke wannan abincin namu. A lokacin da suke wannan rantsuwa, wala yastathnun, ba su toge ba, ba su ce insha Allah ba. Wagadau ala hardin qadirin, suka yi sammako akan cewa suna son su samu iko, su samu dama domin girbe wannan abinci. A cikin tafiyar ma da suke suna cewa Allah ya dakhulanna hal yawma alaikum miskin, ku yi sammako ku je ku girbe abincin ku, kada wani miskini ya je ya same ku don ya samu abin da yake so na kyauta. Amma mai Allah ya ce? Falamma ra'auha qalu inna ladallun. Lokacin da suka yi sammako, suka yi jijjibi, suka zo wannan gonar, ko da suka zo sai suka tarar da gaba ɗaya an girbe ta, an yanke komai, kamar ba ta zama wa gona ba. Komai Allah ya shaye. To mu ga tarewa, shi da ya baka bai ma rewa ba, ya baka, amma kai ka ce kai mai rewa, to shi sai ya gwada ma cewa lalle abin nan nashi ne. Ko da suka zo gaba ɗai, wato an girbe abincin, an ɗebe abincin, komai babu. Da suka zo suka gonar sai suka ce inna la dallun, kai mun bace fa, ba nan ne ba fa, batan kai ya kan mana, wannan ba ta ce gonar mu ce ba, ba gonar mu ce ba. Sai sun ka dinga ainihin saɓani da juna. Wannan ya ce a nan ne wallahi, wannan ya ce a ba nan ne ba, mun yi batan kai. To shine sai Allah ya ce qala awsaquhum, sai mafificin su ya ce. Kaga wannan kalmar ta wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, maluma suka ce wannan aya tana karwa cewa lalle ma'anar ummatan wasata ana nuhin al'umma zababba ake nufi. Don shi wannan mutumin kirki ne cikin su. Qala awsatuhum, sai mutumin kirki cikin su wanda yake zababben su, qala khiyaruhum, sai zababben su ya ce, mafificin su sai ya ce laula tusabbihun, ba wannan ɗuma za ku yi ba, inda kun dinga yin tasbihi kuna subhanallah akan wannan musibar ta same mu. Allah ya gafarta mana. Shine duk lokacin da kaga Allah ya yi ma buɗi sakamakon kana alkhairi, to ka ci gaba da yin wannan alkhairi. Duk lokacin da ka ce ka daɗe ƙofar bayan Allah da suke cin abinci ƙarshen ka, kai ko Allah ba zai bar taka ba. Amma lokacin da ka buɗe hanyoyi da bayan Allah za su amfana ƙarƙashinka, sai Allah ya ƙara buɗa maka hanyoyi na arziki su kama hito maka. Akan wannan akwai labarin wani bawan Allah lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da shi da matarsa talauci ya dame shi, abin ya kai inda ya kai, ba gaba ba baya, talauci ya mamaye su, talauci ya musu takkubaje. Suka zo inda Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ka roƙan mana Ubangiji ya ba mu arziki. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, ga bayunka suna cikin wani halin ƙaƙa ne kai, Allah ka ba su arziki. Allah ya ce ma Annabi Musa, zan ba su arziki, amma arzikin ba zai wuce shekara ɗaya ba, kuma za a amshi abina. Ka tambaye su in suna buƙata. Suka ce eh ƙwarai ko, a ba mu arzikin, to mu a cikin talauci yanzu a ba mu kuna shekara ɗaya ce mu yi, mu ɗan taɓa mu ɗan shaha ko. Allah ta to shi kenan za a ba su arziki. Aka ba su arziki.
Aka bankaɗo musu arziki, suka yi tunanin cewa tun da wannan arziki an sanya mai iyaka, nan da shekara ɗaya zai ƙare, to ai abin da ya kamata su buɗo ƙofofi na alkhairi, su taimaki bayan Allah, tun da arzikin ko sun ci ko ba su ci ba, Allah ya musu alƙalin shekara ɗaya ne zai ƙare ko? Don haka sai wa'annan bayan Allah suka yi falan, suka gina wani gida, suka saka abinci a cikin wannan gidan, suka yi mai ƙofa guda bakwai. Kowace ƙofa lokaci zai yi su gayyaci al'umma, su gayyaci bayan Allah, su riƙa ba su abinci ta wannan ƙohin. Haka suke yi kullum. Shekara ɗaya ta yi, suna tsammanin arziki ya ƙare, sai su haka arziki bai ƙare ba. Su ko suka ci gaba da yin aikin da suke yi na alkhairi, suna ci gaba da ciyar da bayan Allah. Kowace rana safe a ƙohin nan guda bakwai sai an zo an amshi abinci daga wayannan ƙohin, suna tallafa bayan Allah. Wata shekara ta zo abincin bai ƙare ba, wata zo abincin bai ƙare ba. Suka koma inda Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suka ce, ya Musa, Allah ya yi alƙawalin zai ba mu arziki kuma zai amshi arzikin tsawon a shekara ɗaya. Ga shi shekara ɗaya ta wuce, bi ma ta wuce, har mun shigo cikin ta uku, ya kai Annabi Musa. Sai Annabi Musa ya koma wurin Ubangiji ya ce, ya Allah, ka yi wa'annan bayan Allah alƙawalin za ka ba su arziki kuma ka amshi abinka cikin shekara ɗaya. Ga shi shekaru sun kai uku, Allah baka amshi arzikin naka ba. Allah ya ce Musa, ya kai Musa, ya bayan Allah za su buɗe ƙohohi ga bayan Allah suna tallafa musu ƙoha bakwai, ni kuma in zo in rufe wannan ƙohohin guda bakwai. Ai daga lokacin da suka buɗe wa'annan ƙohohin guda bakwai, ni kuma sai ni ƙare buɗe arziki na zuwa gare su. Don haka ba za a amshi wannan arzikin ba, don in na amshi wannan arzikin to zan rufe ƙohohin bayan Allah ne. Saboda haka duk lokacin da kake, annabi yake cewa, yabnu adam anfik unfik alaik, ka ciyar sai a ciyar da kai, ka bayar da alkhairi sai Allah ya baka alkhairi. Amma duk lokacin da kake ƙoƙari ka ga cewa sai ka daɗe ƙohohin bayan Allah da suke cin abinci, to kai hattara, wallahi na kama abincin za ka yarsa shi. Kai taka tsantsan. Wa'annan bayan Allah da ake ba mu labari, ashabul janna, wata hanya ce mahaihinsu ya buɗe bayan Allah suna cin abinci. Duk lokacin da ya noma, in ya noma abincin, yana girbe abincin, zai raba shi kashi uku, ya kai kashi gida saboda iyalinsa da shi karan kansa. Sauran abin da ya saura gaba ɗaya za a raba bayan Allah, a raba talakawa. To su wannan ya damar da su, sai ga su sun kawo layi, uban ya rasu, an ba su gonakin, an ba su abincin, sun noma abincin, amma suna ƙoƙarin su hana mu bayan Allah. Da su ko shi ko sai Allah ya amshi abin nashi. Allah ya gafarta mana. To malum suka ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, kamar haka ne muka sanya ku al'umma annabi Muhammad ku zamo al'umma zababba daga cikin al'ummomi gaba ɗaya. Shine ma'anan wasatan. Waccan aya da muka karanta ta farko da wannan aya ta biyu duka suna ƙara fassara mana ma'anar wasatan, ana nuhin khiyaran, ku zamo al'umma zaɓaɓɓi, khiyariya. Allah ya zaɓi wannan al'umma ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai hadisai da dama da suka zo suna ƙara fassara mana ma'anar wannan aya. Mafi rinjayi malamai sun tafi akan cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan ana nufin watan Allah ya sanya ku al'umma zababbi a cikin al'ummin suka wuce gaba ɗaya. Qur'ani kuma ya tabbatar da wannan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Allah ce ku ne fiyayyen al'umma wadda aka fitar a cikin mutane, ku al'umma annabi Muhammad. Allah ya ce mun yi muku wannan ne litakunu shuhada 'alan nas, dan ku zama ku ne ke shaida akan mutane, al'ummomin da suka wuce ku ne za ku yi shaida akan su. Wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida, Ku ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai yi shaida akan ku. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas cewa ranar tashin alkiyama za a kira Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam a gaban kowa. Allah ya tambaye shi ya ce: "Hal ballagta, ya Annabi Nuhu?" Shine farkon manzanni da Allah ya fara aikowa a doron ƙasa, domin shi Annabi Adam annabin Allah ne. Lokacin da aka aiko shi, shirka ba ta fara bayyana a bayan ƙasa ba. Malamai suka ce Annabi Nuhu an aiko shi ne lokacin da aka fara shirka bayan ƙasa, lokacin da aka fara bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba. Shi ko Annabi Adam lokacinsa kanan nasu ummatan wahida. To da hakan ga shi a farkon annabi ko manzo wanda Allah zai fara tayarwa gobe alkiyama a gaban kowa da kowa, sai a tambaye shi: "Hal ballagta? Ka isa da saƙon Allah, ya kai Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam?" Sai ya ce: "Ballagtu, na isar da saƙon Allah. Abinda ka aiko ne, ya Allah, na isar." Shine sai ya ce na'am. Idan ya ce ya isar, fayud'a qaumuhu, sai a kirayi mutanansa shi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai a ce: "Hal ballagakum? Shin ko gaskiya ne Annabi Nuhu ya isa muku da sako?" Fayaquluna, sai su ce: "Ma atana min nadhirin, wallahi babu wani dan sako da ya zo mana, babu wani mai gargaɗi da ya zo mana. Kaga Annabi Nuhu ya ce ya isar. Ka dubi irin shekarun da yayi yana kira zuwa ga kadaita Allah, zuwa ga abauta ma Allah, zuwa ga abi Allah. Allah ya ce yayi shekara nawa? 150, eh, 50,000. Shekara 1000 ba shekara 50 yayi a doron duniya yana ta kira. Ba wani annabi da ya daɗe wasu a duniya, ba wani annabi da ya fuskanci ƙalubale da wahala da jarrabawa da musibobi akan da'awa kamar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Amma a ranar tashin alkiyama an tambayi mutane sun ce: Ma atana min nadhirin, ba wani mai gargaɗi da ya zo mana. Wa ma atana min ahadin, kai ba ma wani mutum wanda ya zo mana da saƙon Allah. Fa yuqalu li Nuhin, sai a ce ma Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam: "Man yashhadu laka? To kai ka ce ka isar, su ku sun ce baka isar ba. Wa zai shaide ka akan abin da ka faɗa, ya kai Annabi Nuhu?" Fa yaqulu: Muhammadun wa ummatuhu. Sai ya ce Muhammad da al'ummarsa suke shaida akan cewa na isar. Fatudu auna, sai a kiraye ku ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa yashhaduna lahu bil balagh, sai ku ce lalle tabbas Annabi Nuhu ya isar da saƙon Allah. Don me? Kun karanta a cikin Qur'ani: inna arsalna Nuhan.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك.
Na'am, kun karanta a cikin Qur'ani: inna arsalna Nuhan ila qaumihi, lalle mu aiko Annabi Nuhu zuwa ga mutanansa. Muka ce: an anzir qaumak, kayi ma mutananka gargaɗi, ka gwada musu cewa su bi Allah, idan ba su bi Allah ba akwai abin da ya same su na azaba. Don haka mu al'umma Annabi Muhammad mun shaida, Alqur'ani ya ba mu labari, lalle Annabi Nuhu ya isar da wannan saƙon. To wannan shine faɗin Allah ta'ala: litakunu shuhada 'alan nas, dan ku zama ku ne za ku yi shaida akan mutane. Dukkan al'ummomi, ba Annabi Nuhu ba kawai. Annabi Muhammad ya ba da labarin Annabi Nuhu kawai, amma dukkan sauran annabawa haka abin zai kasance a kansu. Za su tabbatar ma al'ummar cewa sun isar da saƙon Allah, su ko su ce ba su isar ba. A cewa zai shaida akan ku ce su ce al'umma Annabi Muhammad, manzan Allah da al'ummarsa, dan sun karanta a cikin Qur'ani. Ai shine hikimar da yasa Allah ya ba mu labarin dukkanin annaba gaba ɗaya. Allah ya ba mu labarin Annabi Musa, ya ba mu labarin Annabi Nuhu, Annabi Isa, Annabi Yahudu, Annabi Salih, Annabi Yusuf da sauran annaba gaba ɗaya. Allah ya ba mu labarin duk irin yadda suka yi gwagwarmaya, Irin yadda suka kai saƙon Allah, irin yadda suka huskanci ƙalubale daga ainihin waɗanda aka aiko su a cikinsu. Don haka mu za mu ba da shaida akan dukkanin sauran al'ummomi gaba ɗaya. Mu ko wanda zai ba da shaida akan mu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya riƙe karantarwa Annabi, ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bi karantarwarsa, ya yi mai da'a, ya mai biyayya, to Annabi Muhammad shine zai ba da shaida akan cewa lalle ka bi Allah kuma ka bi Annabi Muhammad. Wanda ko yana cikin al'umma Annabi Muhammad amma ya canza addinin Annabi Muhammad, ya canza addini, bai bi Annabi Muhammad ba, sallarsa ba irin ta Annabi Muhammad ba, azuminsa ba irin na Annabi Muhammad ba, zakarsa ba irin ta Annabi Muhammad ba, kasuwancinsa ba irin na Annabi Muhammad ba, zamantakewa aurensa ba irin na Annabi Muhammad ba, komai ya canza, to shi wannan koda yana cikin al'umma Annabi Muhammad, a gobe alkiyama za a fitar da shi daga cikin al'umma Annabi Muhammad. Annabi ya ba mu labari sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya ba shi wani tauki na Alkauthar. Wannan tauki Annabi zai gitta al'ummarsa akan wannan taukin, kuma duk wanda ya kwada wa'annan ruwan kwadawa ɗaya, la yazma'u abadan, ba zai sake kishirwa ba har abada, in ji Annabi Muhammad. Ya ce amma kuma a wannan taukin za a dinga kore wasu al'umma daga cikin al'ummata, za a dinga gargada wasu mutane daga cikin al'ummata, kamar yadda ake gargada baƙin dabbobi idan sun shigo cikin wani ayari. Idan makiyayi yana kiyan dabbobi, sai wasu dabbobi suka shigo inda ba nashi ba, zai dinga gargada su suna fita. To haka ya ce za a dinga yin wasu mutane a wannan tauki na Alkauthar, a dinga kore su, ana gargade su, ana hirkar da su, ana kore su. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya dinga magana, ya ake ma wa'ancan, ya don me ake kore wa'ancan? Sai a ce ma Annabi Muhammad, qad baddalu ba'dak, ai wa'annan su ne wa'anda suka canza addini bayan wucewarka. Ka isar da saƙon Allah, ka karantar da komai, amma sun canza addinin bayan wucewarka. Sallar su ba irin taka ce ba, azumin su ba irin naka ne ba, kasuwancin su da suke yi ba irin naka suka yi ba. Dukkanin ibada da Allah ya ce ka ayi ba su yin irin taka, da hakan sun barka, sun baddala, sun canza addinin ka ya Annabi Muhammad. Sai Annabi Muhammad ya ce suhuqan suhuqan, nesa nesa, ma'ana a ƙara nisanta da ni da gare su. Allah ya sanya mu cikin al'umma Annabi Muhammad waɗanda za mu tafi tare da manzon Allah har shiga aljanna. Su ko wa'annan bayan Allah waɗanda ba su canza addini ba, sun riƙe karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkanin ayyukansu, su kan Annabi ne zai jagore su ƙafa da ƙafa sai an shiga aljanna. Sai Annabi ya zo ya ƙwanƙwasa aljanna.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا.
Na'am.
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم.
Na'am.
وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Wayanda ba su canza addini ba, suka bi Allah, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kan Allah ya gwada mana makomarsu, ya bayyana mana cewa su ne waɗanda Allah zai ce wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Za a gargada a kora wa'annan da suka ji tsoron ubangijinsu, suka kiyaye dokokin Allah, ila aljannati, zuwa aljanna, zumuran, jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya, Annabi na gaba ana bayansa. Hatta idza ja'uha, har sai sun zo ma wannan aljannat. A wannan lokacin wa futihat abwabuha, a lokacin za a buɗe ita ko wuta. Allah ya ce hatta idza ja'uha futihat abwabuha, ko da suka zo dama an buɗe ita, ba su an zo ne za a buɗe ba, amma aljanna tana daɗe, tana buɗe, tana ruhe, tana garke, sai manzon Allah ya zo. A hadisi Annabi ya ce ni ne Wanda zan fara ƙwanƙwasa aljanna, sai mai fakon aljanna ya ce: "Man anta? Kai waye?" Fa aqulu: "Ana Muhammadin." Sai in ce: "Ni ne Annabi Muhammad." Sai ya ce: "Bika umirtu alla aftiha qablak." Kai ne aka umarce ni cewa kada in buɗe mu kowa wannan aljanna gabanin ka zo. Don haka a wannan lokacin za a buɗe aljanna. Shine ma'ana wa futihat abwabuha. A wannan lokacin sai a buɗe ƙofofin aljanna. Wa qala lahum khazanatuha, sai masu hakon aljanna su ce: "Salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku." Da ce gaiso 'yan aljanna: "Salamun alaikum ɗibtum, ku kan kun ji daɗinku, fadkhuluha khalidin, ku shiga wannan aljanna kuna masu abin tabbata ba hitowa. Ai ba ma daɗin da ya kai ka shiga aljanna kuma a ce maka baka fitowa.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
فنعم To kaji wannan duka Allah yana gaya mana su ‘yan aljanna waɗanda suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi mai da'a, to wannan ita ce makoma su shiga aljanna. Allah ya shigar da mu aljanna. Wa yakuna ar-rasulu alaikum shahidan, manzon Allah shine zai shaida akan ku. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, Allah ya ce ba mu sanya alƙibla ba wadda ka kasance a kanta, muka sanya ka ka dubi ainihin Ka'aba, illa lina'lama, face don mu bayyanar da man yattabi'ur rasula, wanda zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan umarnin da muka yi, muka yi tahawili, muka juyar da ku daga Baitul Maqdis, muka ce ku dubi ainihin Ka'aba. Allah ya ce ba dan komai muka yi wannan ba illa lina'lama. Malamai suka ce lina'lama ai linadhhara, dan mu bayyanar da man yattabi'ur rasul, saboda Allah ba a cewa li ya'lama dan mu sani, kenan dama bai sani ba. A'a, lina'lama ai linadhhara, don Allah ya bayyanar da man yattabi'ur rasul, wa zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi mai da'a, yayi mai biyayya cikin karkacewarsa daga Baitul Maqdis a koma ainihin watan Ka'aba. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun bi manzon Allah, sun yarda da manzon Allah, don haka sun miƙa wuya a lokacin da ya ce musu ga inda Allah ya ce a duba. Saboda tsananin biyayyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka saukar da wannan aya ta tahwili cewa a dibi Ka'aba, wasunsu ma ba sa garin Madina, suna ƙauyukan Madina kamar irin waɗanda ke ainihin Quba. Amma a wannan lokacin manzon Allah ya aika ɗan aiki, ya tarar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a can garin Quba suna sallar asuba. Suna cikin sallah yake gaya musu cewa: "Ya ku mutane, lalle a cikin daren jiya Allah ya saukan mu Annabi Muhammad wahayi na Alƙur'ani, ya ce ya bar dubin Baitul Maqdis ya dubi ainihin Ka'aba. Don haka ga ku dubi alƙibla, ku dubi Ka'aba." Mai ba da labari ya ce yana ƙare ba da labari, limamin da ke limanta wannan sallah ya juyo kai tsaye ya dubi Ka'aba, maman ma suka dibo suka dubi Ka'aba, saboda da'a da biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga wayannan Allah ya bayyana da su cewa lalle suna da'a ga Annabi Muhammad. Amma su kan kangararru da munafukai almurjifuna fil Madina sun ci gaba da yin tsegumi da yin maganganu da suka da yin izgili ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ce sai da mu bayyanar da man yattabi'ur rasul, wanda zai manzan Allah, mimman yanqalibu ala aqibai, kuma mu bayyanar da wanda zai juyo daga dogadogansa ya bar yi ma Annabi da'a, domin wannan tahwilin ya sa wasu kuma sun ƙi biyayya ga Annabi Muhammad, sun ɗora soke-soke, ba su yi ma Annabi da'a ba a wannan lokaci. To su ma Allah ya bayyana da su. Wa in kanat lakabiratan, duk da yake lalle sha'anin tahwili na alƙibla, lalle sha'anin juyar da ku daga waccan alƙibla zuwa waccan, lakabiratan, wallahi abu ne mai girma. Allah da kai ne ya ce lalle sha'anin juyar da Annabi Muhammad daga Baitul Maqdis ya dubi Ka'aba, wallahi al'amari ne mai girma.
Tabbas sai an yi tsegumi, tabbas sai an yi cece ku cece, tabbas ba wanda ke yin da'a sai mai imani. Domin alƙiblar da aka shaida aka ce aka ainihin shekaru masu yawa, annabawan Allah masu yawa dukan su ita suke dubi. Yau ɗaya rana a ce an ce kamar dubin ta ka dubi ta alƙibla, wallahi al'amari ne mai girma in ji Allah. Illa alal ladina hada Allah, sai ga waɗanda Allah ya shirye da su. Su kan waɗanda Allah ya shirye da su, waɗanda ba munafici cikin zukatansu, masu imanin gaskiya, waɗanda adda ainihin zuciya lafiyayya, su kan ba sa ganin komai a cikin wannan al'amari, don sun san lillahi al-mashriq wal maghrib, sun san gabas da na Allah ne. To da inda ya ga dama shi na da iko ya ce a duba. Don haka su masu imani wannan abin bai tayar da masu da hankali ba. Wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah bai kasance yana tozartar da imanin ku ba. Inna Allah, lalle Allah, bin nasi la ra'ufur rahim, game da mutane la ra'ufun mai tausayi ne, rahimun kun mai jinkai ne. Nan ƙarshe malamai suka ce sanadiyar saukar wannan aya, wani mutum daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana ce masa sahabbai, to wai kuma za ku ce dangane da sauran sahabbai da suka mutu suna sallah suna dubin Baitul Maqdis, sannan mun ma gashi mun share shekaru watanni kusan 17 kusa shidda muna dubin Baitul Maqdis, to menene hukuncin sallah mu da mun kai wancan lokaci? Kinan ta kai ga banza, ta lalace, babu ta. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya, wa ma kana Allah, Allah bai kasance ba, li yudhi'a imanakum, ya tozartar da sallarku. Malamai suka ce imanakum Nana nuhin salatukum. Wa ma kana Allah li yudhi'a salatakum, Allah bai kasance yana tozartar da sallarku da kun kai can wancan lokaci ba. Allah zai karɓi abin da kun kai can. Yanzu dai umarni ya zo ga inda an ce ku duba. Allah ya gafarta mana. Lokaci yayi, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sanya albarka.